Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga multiplication of money, wato yadda ake ninka kuɗi kenan. A last video namu mun ga addition and subtraction, yadda ake tarawa da kuma ɗebewa. To yanzu bari mu ga yadda ake ninkawa. Idan muka ɗauki question na farkon nan, aka ce 3.15 naira multiplied by 6, wato ₦3 da kobo 15 ka ninka shi sau shida, shine abin da ake tambaya a nan gurin. So kaga yanzu abin da za mu yi shine, wannan number da kake so a ninka da shi ɗin, za ka ɗauke shi ne ka zagaye waɗannan digits ɗin da su. Ka ɗauke shi ka yi multiplying na farkon nan, ka dawo ka yi multiplying na biyu, ka dawo ka yi multiplying na uku. Abin da za mu yi kenan. So yanzu bari mu fara mu yi multiplying na farko da shi. Kaga 6 times 5 kenan, shine multiplication na farko, wato shida shida sau biyar ko kuma biyar biyar sau shida. So abin da za mu yi kenan. Yanzu bari mu irga biyar biyar sau shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. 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 Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga gida shida kenan. Mun irga biyar sau shida. So sai ka irga su duka. Idan ka irga su duka, shine final answer ka. Shikenan, ka gama, ka gama. Yawwa. So yanzu idan za mu irga su duka nan, biyar, 10, 15, 25, 30. Kun ga ya bamu 30 kenan. Idan ka irga shida shida sau biyar, zai baka 30. So sai ka sa na daman nan zero ɗinka, wannan na hagun kuma sai kai carrying ɗinsa zuwa row na gaba, tunda ba a sa digit biyu a layi ɗaya, digit ɗaya kawai za ka saka. Shine sai ka sa wannan, sai kuma na gaban sai kai carrying nashi. So abun da za mu yi kenan. So mun gama da 6 times 5. Yanzu shida sau biyar 30, ka sa zero, ka kai carrying 3, sai ka zo ka kai shida sau ɗaya. Shida sau ɗaya kuma menene? Shida ne. Shida sau ɗaya shida ne. Yawwa. So sai ka haɗa da wannan ukun, kaga ya zama nawa? Ya zama tara. So ka gama da wannan side ɗin, sai ka sa point ɗinka, sai ka zo nan kuma shida sau uku. Shida sau uku nawa ne? Shida shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida sau uku. Shida sau biyu nawa ne? 12. Idan ka sake ƙara shida nawa? Kaga 18. So yanzu a nan gurin bara mu sa takwas, mu ce za mu ɗauki 1 mu yi carrying ba, saboda babu wani row a gaban, babu wani row. Ko da ka yi carrying ma, dole za ka sake 6 times 0 ne a nan. Kaga 0, sai ka sake sa wannan 1 ɗin naka. So kaga 1 ɗinmu duka za mu haɗa su duka 18. Shikenan, sai ka sa sign na naira. Wannan shine final answer ka kenan, 18.90 naira, wato ₦18 da kobo 90. Idan ka ninka ₦3 da kobo 15 zai ba sau shida kenan, zai baka ₦18 da kobo 90. So shine abin da za mu yi. Akwai sauran questions na biyu da na uku wanda zan bar muku gwada, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi da duka sauran platforms namu, TikTok, Facebook da Instagram, duka a Ajin Koyon Lissafi. Videos namu za su na dropping kowane Juma'a da Talata da ƙarfe 8 na dare in Allah ya so ya da. Mun gode.